Babban dalilin da ya sa na kira ku a cikin wannan taro na gaggawa shine sabida mu iya gyara ƙasarmu. Kowa daga cikinku a nan ya kasance ne wakili na yankinsu. Sabida haka babu wanda ya fi ku sanin yadda yankinku yake a halin yanzu. Mun kira ku ne sabida a baku kwantara ya kasance idan akwai abubuwan da suke buƙatar gyara, kama daga ekol, hanyoyi da sauransu can, ko kuma abubuwan da ake buƙatar a samar da su, to mun kira ku ne domin mu ji ta bakin ku, domin ku gaya muna abubuwan da ya kamata a yi.
Dama ta samu.
Daga nan sai a ba ku kwantara domin ya kasance an samar da ci gaba a cikin ƙasar mu gabaki ɗayanta. Saboda haka yanzu ina sauraren ku. A yankinmu ya kasance akwai wata ekol wadda suna buƙatar a gyara musu tush guda biyu da ya kasance sun samu matsala sakamakon wani hadari da ya kasance an yi. Kuɗin za su iya kai nawa? Aikin zai iya cin wajen miliyan 40. An baka. A yankin da muke akwai wata kwalta wadda take gefen wani masallacin Juma'a, to ya kasance ta samu matsala kaɗan. Wannan yasa idan aka yi ruwan sama abubuwan ya kasance idan mutane suka biya a can, zai iya ɓata musu tufafin da za su tafi sallah da sauransu can. Wannan aikin zai iya kai nawa? Miliyan 7 ne kawai. An baka. A yankinmu ana so ne a gyara hanya sosai, a saka mata itace gefen hanya ta yadda abin zai ba da sha'awa sosai. Kuma kun san da cewa itace suna taimakawa domin samar da sanyi ko kuma domin gyaran wasu abubuwa can. Saboda haka shine muke buƙatar ya kasance mu ma a yankinmu mun saka waɗannan itace gefen hanya domin gyaran gari. Miliyan 13. Kai ma an baka. Ni kuma a yankinmu akwai wani babban masallaci, ya kasance shine masallaci mafi girma a can. Sai abin takaici masallacin bai da mikro a inda yake. Wannan yasa idan ana sallah mutane ba su jin muryar liman da sauransu can. Shine muke so a samu a sa mikro a cikin wannan masallaci da ma sauran masallatai na garinmu idan mai yiwuwa ne. Miliyan 8. An baka. To shi kenan, sai in ce na gode muku da kuka zo a cikin wannan taro. Yanzu abin da ya rage shine kowa ya tafi ya fara wannan aikin nashi cikin ƙwarewa.